Yanzu kuma kai tsaye za mu shiga cikin suratul Saf. Suratul Saf ita ce sura ta 61 idan ka faro kirki daga sama, kuma sura ce madaniya, tana kunshe da ayoyi 10. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu fahimtar daidai game da ma'anoninta da kuma faɗin daidai da kuma aikata daidai. Me Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Bayan bismillah, Ubangiji shi sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa duk suna tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-aziz al-hakim, shi Allah shine al-aziz, mabuwayi, sannan kuma al-hakim, mai hikima cikin al'amuransa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke aikata irin abin da ba ku iya aikatawa? Dan me kuke faɗar kai irin abin da ba ku iya aikatawa? Kabura maqatan inda Allah, ya kai mutukar abin tsana, abin kyama a wurin Allah, an taqulu ma la taf'alun, ku rinka faɗin irin abin da ba ku aikatawa. Wato wannan aya tana zargi ne ga waɗansu daga cikin mummunai da suka rinka fatan ina ma a shar'anta musu jihadi, ina ma a shar'anta musu jihadi, amma da aka shar'anta sai suka tsorata, sai suka firgita. Ubangiji sai alam tara ilal ladina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakata falamma kutiba alaihim alqital idza fariqun minhum yakhshawna an-nas ka khashyati llahi aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina alqital lawla akhartana ila ajalin qarib qul mata'u ad-dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Cewa suka yi suna son yaki, da aka shar'anta musu yaki sai suka tsorata, suka ce ya Ubangiji, dan me ba za a mana jinkiri ba, mu ƙara yawa, mu samu tanadi, mu yi kaza, mu yi kaza. Saufa saufa kenan, ba ya a hankali nan gaba, dan suna jin tsoron mutuwa. Yakhshawna nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya, suna jin tsoron mutane sama da yadda suke, wato kamar yadda suke jin tsoron Allah madaukakin sarki ko sama da haka. Karshe Ubangiji ta'ala yake ce musu aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin, duk inda kuke da mutuwa za ta same ku, walau kuntum fi burujin, ko da kuna cikin ganuwa. Buruj jam'i na al-burj. Al-burj shine dukkan wata katanga mai ƙarfi da za ta iya zama wa dan adam tsaro, ko wata ganuwa da za a kewaye gari da ita, ko wani gini mai ƙarfi da tsawo irin hawa 10, hawa 30, hawa 50, ana ce masa al-burj a larabci. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin gine-gine masu ƙarfi, mutuwa da sai ta ci. An fahimta ku? Lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗin abin da ba ku iya aikatawa? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya isa abin tsana a wurin Allah ta'ala dan adam ya rinka shan alwashin ya faɗa abin da ba zai iya aikatawa ba. To waɗansu malamai suka sake kafa hujja da ita, suka ce ayar tana magana ne akan waɗanda suke yin alƙawari ba su cika ba. In yi alƙawarin zan maka kaza ban cika ba. To daga nan gurin nan sai aka sami cewa shin idan mutum ya yi maka alƙawari ya ce gobe zan baka littafi, a'a zan baka kujerar aikin haji bana, a'a zan tafi da kai umara a goman ƙarshe idan Allah ya kai ni, wannan ba alƙawari ba ne ba? To dole ne ya cika ko kuma ya halatta ya cika, ya halatta ya ki cikawa? Waɗansu malamai suka ce dole ne ya cika inda ya alƙawari, waɗansu suka ce a'a ba dole ba ne ba, mustahabbi ne cika shi, amma in ya ki cika shi ba a cewa ga wani zunubi da aka yi masa tanadi. Ina ba ta fahimta. Malaman da suka ce dole ne ya cika suka ce Allah ce lima taquluna ma la tafa'aluna kabura maqatan inda Allah an taqulu. Ina ga wannan ko ya fito sarari, ya isa abin tsana a wurin Allah ka faɗa abin da ba za ka iya zartaswa ba. Dan da kace zaka mana kujerar haji ka hana ni, kace za ka kai ni umara ba kai ni ba, kace za ka yi mun kaza ba kai kaza ba. Kaga wannan ya isa abin nan. Sannan ga hadisin manzon Allah da yake cewa ayatul munafiqi salasun idza haddasa kaza wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina.
Duk malamai sun yarda cewa kowace ɗaya daga cikin wannan kabiratun min al-kaba'ir, da ƙarya da saba alƙawali da ha'inci, tunda aka layanta su ɗaya, girman su ɗaya kenan. Ashe idan ne alƙawali na saba, to na riga na shiga cikin kuskure kenan, sai in yi istighfari tsakanin da wannan. An gane ko? Waɗansu suka ce a'a, idan alkawalin da yawa mutum bai jefa shi cikin matsala ba, babu komai, amma in ka yawa mutum alkawalin da ka jefa shi cikin matsala, to dole ba sai ka cika, kai gudun ƙarfin ma sai an karɓa. Imam Malik ya buga misali, kamar ka zo ka ce mutum yi aure, zan ɗauki nauyin cinka da shanka a tsawon shekara 2 kafin ka fara aiki. Ba ka gama makaranta ba, ka fito yanzu kwanan nan, je ka kai, in dai ciyarwa kake jin tsoro, na ɗauki nauyin cinka da shanka har nan da shekara 2 lokacin ka fara aiki ka murmure. Sai je ɗaura aure tsammanin zaka cika alƙawari, sai kake cika ba. Ka jefa shi ruwa kenan. Sayar da mashin ɗinka, zan cika maka kuɗi ko da ba su kai ba yadda zaka je aikin haji, sai dai sayar dan ka cika masa, kuma sai ka ki cika ba. Ka jefa shi, ya rabu da mashin, kuma yanzu babu magana aikin haji. Ina fata an fahimta. Duk alƙawarin da zaka jefa wani cikin matsala, to lallai ne sai ka cika wannan alƙawarin. Waɗansu ma suka ce inda zai kai ka ƙara kotu, ya ce wannan bawan Allah ya ce in yi aure zai ce da ni, gashi na yi aure kuma ya ƙyale ni, alƙali zai sa doka a dinga karɓa daga cikin kuɗinsa ƙarfi da yaji zuwa shekara 2 nan da alƙawari, ko a ɗauki kuɗinsa ƙarfi da yaji a karɓi kuɗinsa har sai ya cika ma ka tafi aiki. Duk dai abin da ya wannan alƙawarin, matuƙar ya jefa ka matsala. Amma idan bai jefa ka wata matsala ba, bai ce yi kaza zan ma kaza ba, a'a, ya ce ne zan maka kaza, kai kuma kawai ganin hadiri ya taso sai ka je kai wanka da ruwan kwatami, ba za ka tsaya ka ruwa ya fara sauka ko ya fara sauka ba. Ya ce ai ina jin gaskiya a ko su kuɗi na zuwa, in sun zo zan yi maka babban motsi nan da zuwa. Ka ce ka ga Alhaji ya ce zan maka babban motsi, sai ka je ka nema aure, sai ka je kai kaza, sai ka je kai kaza, ka tsaya kana jiran a kawo. Ka wannan shi ne tsammanin mara buka, in ji Bahaushe, wai malam yana jiran zakka da aka yi kin noma, in shi mai noma ya samu zakka ko bata zo ba. Kaga wannan kai ka jawo wa kanka. An bayyana ku. Kabura makatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Ubangiji yana son waɗanda suke yin yaƙi a cikin yaɗa tafarkin sa saffan. Saffan ɗin nan ana nufin sahu sahu, ka annahum bunyanun marsus, kai ka ce gini ne wanda yake gamamme saboda haɗuwarsu. Zukatansu sun haɗu akan imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da littattafai, imani da kaddare, imani da kaddara. Kuma ayyukansu suna yi da juna, sallar jam'i sawa'un ta juma'a da kansu salawat, sannan kuma suna taimaka ma juna. Kaga wannan ka annahum bunyanun marsus kenan. Ta ko ina sun haɗu, in ka taba ɗaya a cikin su, sun tafi akan ka'idar hadisi: almu'minuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwa, yadda manzo Allah ya faɗa, jinin su darajarsa ɗaya. Kuma komin kankantar mutum a cikin su, in ya bai wani tsaro ya ce kai wani na gaito shi zo garin nan, duk gari za a ƙyale shi a karewa mutumin nan jinin sa, ba wanda zai ci mutuncin bakon wani, komin kankantar wani din. Musulunci kenan. Wa hum yadun ala man siwa, dukkan wanda ya taba su za su iya dunkulewa su ma su taba shi. To da haka ne musulunci ke ƙarfi. Amma idan an taba ni ka koma gefe ka yi dariya, ai shi ya jawo, kai ma an taba ka in koma gefe in yi dariya, ai shi ya jawo, dama an faɗa masa ya kiji, ka san haka waɗansu sai ga wata sifa ta munafici su tare da wasu mummune. Da wani musiba ta faɗa kan wannan uwa mummuni, ko an kore shi daga aiki, ko wata harka, ko an tsare shi, ko wani abu, ko an kama shi, ko an dore shi, sai waɗansu su koma daga gefe, ai dama an faɗa masa baya shi, ai dama an faɗa. Kaga wannan sifa ce ta munafici. Abu ya samu dan uwanku, yanzu maganar ku tsaya kuna tattauna an faɗa masa baya ji ba lokacin ta ba ne, ya za a yi ya fito shine lokacin ta. Idan ya so in ta fito sai ce to bai kamata wani kai kaza ba, bai kamata kai kaza, bai kamata kai kaza ba. Wannan in ya tabbata kuskure ne yayi, amma in yana kan daidai ne Allah ya so ya jarrabe shi. Kasancewar muna kan daidai ba shi ke nuna Allah ba zai jarrabe mu ba. Tun da ya jarraba annabawa kuma ya rantse wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum. Ina kan daidai za a iya daure ni, ina kan daidai za a iya fasa mun kai, ina kan daidai za a iya cire mu haƙuri, za a iya mun kaza. Wannan jarraba ce daga wurin Ubangiji dan ya girmama ladana. Haka ya so. Amma kar wani ya ce to ai tun da wani sai ka janye ka sassauta wannan abin dan a daina maka kaza, ya zama shirme kenan. Dole a samu as-sabatu alla mabda, tsayawa akan aqida da manufa ta addini, ko ana dakawa a ciki. Wannan ita ce aqida, kuma ita ce ya kamata, kuma shine addini. Allah ce ne.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Tunawa mutanenka lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ce da mutanensa ya qaumi, ya ku mutane na, lima tu'zuna ni, dan me kuke cutar da ni, wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, kun kosan cewa ni manzon Allah ne ya zuwa gare ku, dan me za ku cutar da ni, dan me za ku musguna min? Falamma zagu, lokacin da suka kauce ma gaskiya da gangan, azagha Allahu qulubahum, sai Allah ya ƙara karkatar da zukatan nasu su sake dadewa a cikin bata. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin, Ubangiji baya shirye da mutanen da suke fasikai. Izaya da aka yi wa Annabi Musa, wace izaya ce? Dan izaya iri biyu ce, ko ya zanto izayatun fid din, ko ya zanto izayatun fil badan, cutar da kai a gangan jikinka ko cutar da kai ga addininka. Cutar da kai ga addininka, a ƙaryata ka bayan ko gaskiya ka faɗa, wannan cutarwa ce. A danganta ka da hauka bayan kana cikin masu hankali, wannan cutarwa ce. A danganta ka da wauta ko ƙarya bayan tatacciyar gaskiya ka faɗa cikin Qur'ani, wannan cutarwa ce. Amma cutarwa a gangan jikinka, a aibata ka da garinku, a aibata ka da kabilarka, a ce kai kaza ne, ko kuma wato a dake ka ko a ɗaure ka, wannan cutarwa ta gangan jiki kenan. To wacce ce aka wa Annabi Musa alaihi salam? Wacce aka wa Annabi Musa? Annabi Musa alaihi salam sun cutar da shi ta fuskar abin da ya shafi gangan jikinsa, dan sun tuhumce shi cewa abin da kuka ga ya sa idan ana wanka cikin jama'a shi ba ya zuwa ya kwaɓe ya wanka, gwaiwa gare shi, da haka yake rufe jikinsa dan kar a gane aibinsa. Waɗansu sukan ce ai fatarsa ba ta da kyan gani, akwai kyasfi tattare da shi, akwai albaras, wato kamar kuturta kuturta, shi yasa ko ga yana sa manyan manyan kaya, lullufe aibin sai ki in ba tsoro bai buɗe mana a gani. Kaga wannan cutarwa ce, cutarwa ce. To wannan cutarwar da suka masa, hadisi ya tabbata cikin Bukhari. Wata rana Annabi Musa ya fita biyan bukatarsa bayan gari, ya gama ya je ya kwabe yana wanka, ya ɗauki tufafinsa ya ɗaura kan wani dutse, sai dutsen ya gudu tufafin. Sai ya fito daga cikin wanka, sai ya bi dutsen nan yana tufafi na, tufafi na, ba ni kaya na, ba ni kaya na, dutse yana ta tafiya har sai da waɗansu daga cikin Banu Isra'ilawa suka ga jikinsa, suka tabbatar abin da suke aibata shi da shi ƙarya suka yi masa. To wannan hadisi ya zo kuma Imam Bukhari in ba manta ba ya kawo shi can cikin suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Ku mummunai, kar ku kasance kamar waɗanda suka aibata Annabi Musa, suka cutar da shi, sai Allah ya warkar da shi daga abin da suka faɗa. Ma'ana sun ce kaza ne, sai Allah ya nuna musu cewa ƙarya ne abin da suke faɗa. Fa barra'ahu Allah mimma qalu kenan. To wannan hadisi ya dace da can gurin, amma a cikin nan gurin ma Ibn Kasir ya kawo shi. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, wannan hadisi ya Imam Ibn Kasir wurinsa shine can cikin suratul Ahzab, amma a nan gurin izaya din da kenan izaya ce fi ba izaya fi badan. Can cutarwa ce ta jiki dan sun aibata jikinsa ne, nan ko cutarwa ce ta addini, kafirce masa, bijire masa. Dan gashi ya ce wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, da cutarwa ce ta gangan jiki sai ce wa qad ta'lamuna anni salimul badani wal jismi wa kaza wa kaza wa kaza ila akhir. Gashi kun san lafiyayye ne ni, ba ni da wani albaras, ba ni da kasbi, ba ni da kaza. A sai ce kun san ni manzon Allah ne, ma'ana bai dace a kare ta manzon Allah ba kenan. Menene cutarwa da suka yi masa? Sun ce nuna musu Allah kaza. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban min as-sama faqad sa'alu Musa akbar min zalika faqalu arina Allah jahra fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihim thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu fa'afawna an dhalik wa atayna Musa sultanan mubina. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Idan mutum ya kauce gaskiya da gangan bayan ya san gaskiya ce, to ko ya so ya dawo sai Allah ya hana shi dawo. Azaga Allahu qulubahum. Yasa yahudu suka fi kowa karkacewa, dan su fi kowa ilmantuwar cewa abu kaza da ake faɗa mana gaskiya ne, amma da gangan a Allah ce alladina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sanin su cewa gaskiya ne suka kauce mata, shi yasa daga baya ko sun zo suna son su dawo Allah ba zai musu gaman katar ba. Yana da haɗari ka kaucewa gaskiya, ka san gaskiya ce. Gara ka yadda gaskiya ce amma ragwancin ka ya hana ka yi aiki da ita, ribatan shaidan ta hana ka yi aiki da ita, san zuciya ya hana ka yi aiki da ita, amma in an tambaye ka zaka ce gaskiya ce.
Ko da kana aikin da ya saba hadisi, in aka sunno tambaya, malam ne hukuncin kaza, sai ka faɗi hukuncin daidai. Idan mai tambaya yana da tsaurin ido ya ce me yasa kake yin kaza, ya ce yi na baya halittawa, halal ne ba haram ne har yanzu hadisi ko dan kila wani zai yi maka wannan ta'addanci. To amma idan ka ce a'a, tun da dai ina yin wannan abu bari in koyi, me hukuncin? Na ce wannan hadisin da ibi ne, saboda me? Saboda ina yi bana so. Me hukuncin kaza? Mala ce an kama hujja da kaza, an ce aya kaza, ka ce waɗansu ne ba su fahimci ayar ba, ai tana da wannan ma'anar daban ban da wannan, akwai maganganun malamai akan ta. Faɗa mana dukan su mana muji, kuma faɗa mana hujjojin malaman mana mu ji wani magana ce ta gaske, wacce ce ba ta gaske ba. Amma idan ka ga nan gurin mutum ya san barna yana koyi gaskiya da gaskiya, to hadarin da ke cikin wannan ya fi hadarin saban da kai din. To duk mai irin wannan in dai ya rayu akan wannan, sai kaga cewa Allah ba zai masa tawfiki ya shirya ba. Shi yasa kake ganin manya manyan malaman bid'a ba sa iya daina bid'a. Saboda me? Kafin ka ce musu bid'a ne, sun riga ka sanin bid'a ce, amma suna samun wani abu ƙarƙashin ita bid'a din. Mutane na musu hadaya, mutane na musu kyautuka, mutane na musu hidimomi, kujerun Makka, kujerun umara, raguna, shanu, yanke yanke, bandir bandir na shadda, atamfofi, wace ce wace ce, menene da. To wannan shi suke kallo. A yau in suka ce za su faɗa da wannan, ma'ana sun rufe duk wannan ƙofar da da ke zuwa. Wallahi wani aboki na ya gamu da ni, mun karatu tare da shi a wani matakin karatu na baya, ya ce irin wannan shahadar da kake ba za mu iya ba, in muna ji tun mun san gaskiya kake faɗa, ya ce amma wallahi ba za mu iya faɗa ba. Ce a ce yanzu ba gashi ba, kai ga yadda kake, mu kuma ga yadda muke. Yace yanzu gidana nawa a garin nan, yanzu mota ta nawa, yanzu kaza kaza. Ya fashe da dariya, ya ce ku dai ku je kan Allah ya ba ku a can, amma mu dai ba za mu iya ba wallahi. Sai wannan shahada ta ku ba za mu iya ba. Haka kuma bai fi wata ba, dab da zan zo nan garin ɗin nan, dan dab da zan zo garin nan, na gaba da wani bawan Allah, shi ma abin da ya ce kenan. Yace kun ga ku yanzu za ku iya faɗa kai tsaye ba ruwanku, amma mu mun karɓa ba za mu iya faɗa ba. Yace ba da za mu iya faɗa, mun riga mun karɓa. Na ce to idan haka ne, tunda kun riga kun karɓa, yanzu ne ma kuke da hujjar ku faɗa. Sai ku ce gashi kuma kun faɗi gaskiya. Ce to ai kuma sai a daina bayarwa, kuma so muke a ƙaro. Wannan ya zaka da shi. To duk haka malaman bid'a su. An ba da malamin bid'a, kaga malamin bid'a lafiya kalau, ƴaƴansa lafiya kalau, amma sauran makwabta, sauran ƴan uwa, sauran muridai suna cikin wahala. Amma dukkan wani babban shehi lafiyarsa kalau, cikin kwanciyar hankali da jin daɗi da komai da komai. Amma dukkan wani muridi da ya shekara 20 yana zikiri, ya yi zikirin, ya yi sujada, nan ɗin ya yi baki, amma har yanzu ba abin da za a taimaka masa da shi. Wallahi mu ji tsoron Allah. Allah yana kallon kowa. Falan ma zagu azaga Allah. Shi yasa ga sun gane gaskiya ce ba za su dawo ba. Allah rufa mana asiri. Allah ce
وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Wa iz qala Isa ibn Maryama, tuna musu lokacin da Annabi Isa dan na Maryama ya ce ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ilawa, inni rasulullahi ilaikum musaddiqa, lalle fa ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadayya, ina gaskata abin da ya gabace ni, ya riga ni zuwa min at-taurat na at-taura. Na yadda da Annabi Musa, na yadda da littafin sa na at-taura. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di, kuma ina mai bishara da wani manzo da zai zo bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad, wato manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Dan hadisi ya tabbata cikin sahihul Bukhari, manzon Allah ya ce ina da sunaye, sunana Muhammadu, sunana Ahmadu, sunana Alhafi, a sunana abin Almahi alladhi yamhu Allah bihi al-kufr, sannan kuma sunana Alhashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami.
Duk wannan sunaye ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kace Muhammad, ko kace Ahmad, ko kace me wato Al-Hashir, ko kace me Al-Mahi bil ha, dukkan su sunayen manzon Allah. Ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Wato haka wannan sunan yazo cikin littafin Bible, haka Annabi Isa alaihi salam ya karantar da mutanansa. Falamma ja'ahum bil bayyinat, amma yayin da yazo musu da hujjoji da mu'jiza, shi Annabi Musa din, Annabi Isa din kenan, yayin da yazo musu da hujjoji da mu'jiza, kalu sai suka ce hadha sihrun mubin, wannan sihiri ne mabayyani. Ma'ana a madadin su ba da gaskiya da shi, su yi imani da shi. Sai Allah ce
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Wa man azlamu, wane ne mafi zalunci a ban kasa, mimman iftara ala Allah al-kadhiba, saboda wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah ta'ala, wa huwa yud'a ila al-islam, alhalan ana kiransa shi wannan mutum zuwa ga musulunci, amma sai jingina ma Allah ƙarya. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, da dai Allah baya shiryar da azzalumai. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, su kafirai ko azzalumai suna so su disashe hasken Allah, addinin musulunci ko alqur'ani, bi afwahihim, da bakunansu, ta hanyar suka game da gaskiya bayan sun san gaskiya ce, ta hanyar kushe addinin musulunci. Wallahu mutimmu nurihi, Allah kuwa mai cika haskensa ne, walau kare al-kafirun, ko da kafirai sun ki ko sun so. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine wanda ya turo manzansa da shiriya, wa dinil haqqi, da addini na gaske, li yuzhirahu, dan ya bashi rinjaye, ala addini kullihi, akan dukkan wani addini, walau kare al mushrikun, ko da mushrikai sun ki.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات، يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
Wannan aya an sha karanta ta, yi mata tafsiri na ɗai ɗai sai zanto ɓata lokaci ko maimai, dan ba a san so adadin da aka ji fassarar ta ba a wajen malaman tafsiri, musamman in ana lanci na makarantar islamiyya ko gina masallaci, ko ba haka ba? Abin da ya rage, menene tijara? Sukan ce tijara a cikin larabci suna nufin ta tasarrufu fil amwali lil husul ala rizq, mutum ya sarrafa dukiya dan ya samu mai riba, wannan shine tijara a larabci. An bayyana ko ka sayar da abu dan ka samu abu. To idan kuka lura, ayar farko a cikin ta shela ne, ya waɗanda suka yi imani, ina mai son kaza, kuna son in nuna muku kasuwanci mai riba? Kamar mun ce eh. Aya ta biyu sai ta bayyana ga yanayin kasuwancin: tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Aya ta uku sai ta faɗi ribar, ga hannun jarin da zaka saka: al-imanu billahi, imani da Allah da manzansa, sannan jihadi dan yada kalmar Allah, jihadin da dukiya da kuma kai. To wannan hannun jarin ke, ka sai hannun jari, ya rage ribar, shine ya gafir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn, dhalika al-fawz al-azim.
Wannan ribar kenan da zaka samu. To a nan gurin akwai abu guda biyu. Me yasa galibi wajen maganar jihadi sai a ce wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, sai a fara gabatar da dukiya sannan kai, a madadin a ce kai sannan dukiya? Wato saboda a nuna yadda wato dukiya rukuni ce wajen yiwuwar jihadi. Dan ga waɗansu a lokacin annabi ga ƙarfin jiki, ga lafiya, ga kaza, amma ba su da makami, ba su da abin hawa. Manzon Allah ce ku yi haƙuri ku koma, ba yaki akan ku. Wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Kaga kenan dole sai da dukiya ake yin jihadi. Da akwai bukatan sayan makami, akwai bukatan kaza, akwai bukatan abinci. Idan ana yaki an daina kasuwanci, dole sai akwai kuɗi a ƙasa, akwai kayan abinci wadatattu a ƙasa. Na idan ana tsammanin za a yi shekara ana yaki, an ajiye reserve na abinci a ƙasa wanda zai kai shekara 2. Idan za a yi yaki operation din kila na wata 6 ne, an ware albarushi da menene wanda yake na wata 8 saboda a samu rara. Duk wannan ba sai da kuɗi ba, dole sai da kasuwanci. Sannan a wurare da dama cikin Alkur'ani idan aka zo wajen sakamako sai a ce ya gafir lakum min dhunubikum, amma nan sai aka cire min, aka ce ya gafir lakum dhunubakum. Da adun lajin jihadi abun ba gari ba ne, can min dhunubikum za a yafe wani abu kaɗan na zunubinku ko wani abu daga cikin zunubinku, amma nan ya gafir lakum dhunubakum kawai, ba daga ciki ba, dhunubakum, sakamakon jihadi kenan. To kaga wannan da akwai wato balaga ta Alqur'ani a cikin wannan. Sai Allah ce wa ukhra tuhibbuna.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Wa ukhra, wato wata ni'imar daban, tuhibbunaha, wadda kuke santa, ita ce nasrun min Allah, nasara ta musamman daga wurin Allah da zai arzuta ku da ita. Bayan ya gafir lakum dhunubakum, ga nasara kuma za ku ci. Wa fathun qarib, da budi wanda za ku samu a kusa, daular ku ta musulunci ta bunƙasa. Wa bashirul mu'minin, kai bishara ga mu'mini dangane da jihadi, kar su sassauta wajen lamarin jihadi. Yace
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kunu ansarallahi, ku kasance mataimaka addinin Allah, kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyyin, kamar yadda annabi Isa dan na Maryama ya faɗa wa hawariyun, su ne tatattun mabiyansa, zarata daga cikin mabiya masu ikhlasi wanda suka yi imani da shi. Yace da su man ansari ila Allah, cikin ku wa zai zo ya taimake ni wajen yada addinin Allah? Qala al hawariyun, sai hawariyawa suka ce da shi nahnu ansarullahi, mu mun ji mun gani za mu taimaki addinin Allah. Allah ce fa amana ta'ifatun min bani Isra'il, sai wata tawaga cikin banu Isra'ilawa suka yi imani, shine waɗanda suka bi annabi Isa alaihi salam. Wa kafara ta'ifa, wata tawaga suka kafirce, su ne Yahudawa wanda ba su yarda da shi ba, suka yi ƙoƙarin kashe shi, ƙarshe ma suka yi da'awar sun kashe shi, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullahi, Yahudu kenan. Fa ayyadna allazina amanu ala aduwwihim, Allah ce sai muka taimaki waɗanda suka yi imani da shi annabi Isa a zamanin sa ɗin nan, muka taimake su ala aduwwihim, kan wanda suka yi adawa da su, fa asbahu zahirin, sai suka waye gari su ne masu galaba, shine zahirin, ma'ana galibina ala ghairi. Wa ja'ilul ladzina tabawka fawqa allazina kafaru ila yawm al-qiyamah thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. A nan ya kamata mu tsaya, abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Bashi biyu kuke da shi a kaina. Bashi na ɗaya wajen bi amwalikum wa anfusikum, a wuri ɗaya an sami inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum, to me yasa wannan za a yi? Na biyu zalika al-fawz al-azim, ko zalika huwa al-fawz al-azim, ko wa zalika al-fawz al-azim, ko wa zalika huwa al-fawz al-azim, Bayanin su wannan in mun je cikin Suratut Taghabun insha Allah.
Karanta qul huwallahu ahad a kowace sallah ne ke karantawa, a kowace sallah ne, ko da hadisin ma haka ne.